Kallon mu, assalamu alaikum, barkanku da wannan lokaci. Sannunmu da sake kasancewa da ku a cikin wani sabon shirinmu na Dandalin Matasa. Shirin Dandalin Matasa dai shiri ne da kan gayyato muku matasa daga sassa daban-daban na faɗin ƙasar domin tattaunawa da su akan abubuwan da suka shafi siyasa, kasuwanci, ilimi, zamantakewa da dai sauransu. Shirin da kan zo muku daga nan gidan talabijin na Kaftan Hausa daga nan babban birnin tarayyar Najeriya Abuja, tare da ni Amina Adamu. To kamar kullum dai shirin kan zo muku da sababbin maudu'i inda za mu tattauna akan abubuwan da suka shafi matasa. To a yau ma dai muna ɗauke da wata sabuwar maudu'i mai taken hanyoyin da matasa za su fara sana'a da ƙaramin jari. Akan haka ne kuma muka gayyato wata babban baƙuwa da za mu tattauna da ita akan wani maudu'i. Amma kafin in gabatar muku da baƙuwar tamu, za mu tafi hutun ɗan takaitaccen lokaci. Kar ku yi nisa daga ba akwatunan talabijin ɗinku, ku dakace mu. To madalla masu kallon mu, barkamu da dawowa daga hutun ɗan takaitaccen lokaci. A baya na muku bayanin cewa za mu tattauna da wata babbar baƙuwa wanda ta kasance a wato matashiya ce mai hidima wa ƙasa ko kuma abin da aka fi sani da bautar ƙasa, wato NYSC. Baƙuwar tamu dai ita ce Madina Shitu. Madina, Malama Madina, barkanki da shigowa cikin Da fatan kin same mu lafiya.
Barkanmu dai yau. Lafiya ƙalau.
To kamar yadda ka ji na yi bayani, za mu yi magana ne akan hanyoyin da matasa za su iya fara kasuwanci da ƙaramin jari. To da farko, waɗanne irin sana'o'i ne kike tunanin a matasa za su iya farawa da ɗan ƙaramin jari?
Akwai sana'o'i da yawa waɗanda matasa za su iya farawa da ƙananun jari, kamar irin ke yanzu a ƴa mace za ki iya fara ƙaramin sana'a kamar irin su fara, sadda su awara. Kuma maza ma za su iya, kamar yanzu su fara koyan aiki. Most of the time ki ga maza aiki suka fi iyawa, kamar irin aikin takalmi, aikin gyara waya, ba sai kana da wani kuɗi mai yawa ba. Kuma gashi nan ma yanzu duniya ma yanzu ta canja, ga mu nan da yanan gizo. Kin ga kafin ki sani yanzu za a fara irin su wanda za ka yi order a kawo maka. Ba dole ba ne ma sai kina ma da kuɗin ko kuma kana da kuɗin siyan abubuwan nan da yawa ba. Za ka iya ordering ɗin shi online ko kuma ka iya ma post ɗin shi kan status ɗinka, okay, in kina son wannan, kina son wannan, in dai kana da wanda yake saidawa, kawai za ka iya posting akan status ɗinka WhatsApp, mutane su gani, in suna so sai kawai su tura maka kuɗin, kai ma ka tura ma wanda ke saidawa naka, kawai ka cire ribanka. Kin gani? So akwai yanda mutane za su iya samu, za su iya fara sana'o'i.
To idan muka duba a cikin ƙananun sana'o'in nan da za ki iya farawa, ko kuma in ce matasa za su iya farawa da ƙananun jari, kamar jarin nawa ne matasa za su iya fara irin ƙananun sana'o'in nan da su, banda waɗanda kika ce kamar ba a buƙatan kuɗi, kamar irin online ɗin nan da zaka iya kawai ka ɗan ɗauka abu ka sa riban ka akai, wanda dai kawai zaka sa kuɗin ka yi, kamar irin su ƙananun abubuwan ciye-ciyen nan, kamar yadda ka bada misali da su fara da su awara. Kamar nawa ne kike ganin mace za ta iya fara irin waɗannan ƙananun sana'o'in da su?
Bari dai mu fara dai da yanda iyayenmu mata suka fara lokacin. Kin gane? Kamar yanzu in mace ma na da a ce 10,000, 10,000, za ta iya farawa. Ta fara da ɗan irin za ta dinga ɗan ƙulla su faran nan. Fara in kika je kasuwa yanzu za ki siya kwano ɗaya, ina gani kamar 2,500 ne. Kika siya fara, kika siya leda, kika siya man gyaɗa da ɗan yaji da ɗan su maginki, haba za ki fara ƙullawa ki fara saida mana. Ga irin su gullisuwa.
Haka ne.
Ko awara ma kika dukansu haka, ki ɗan fara su kaɗan kaɗan, kafin ki sani an fara siya, mutane sun fara shigowa cikin gida suna ƙwanƙwasawa za su fara siya haka.
Haka ne sosai. To idan ya kasance matasa suka fara irin waɗannan sana'o'i, wasu dabarbaru ne matasa za su iya amfani da su wanda zai taimaka musu wajen haɓakawa? Saboda kin san fara sana'an yanzu ba wai ka fara ɗin ba ne ba. Kar ka fara ya zo ya rushe. Don sau da yawa zaki ga mutum, mace za ta iya ta irgo miki ta ce na yi sana'an kaza, na yi sana'an kaza, na yi sana'an kaza, amma duk daga ƙarshe sai ki ga ya dawo ya rushe. To wasu dabarbaru ne kike tunanin za a iya amfani da su wajen ganin an haɓaka wannan sana'an ya girma ya zama something babba hakan nan sosai nan gaba?
Kisan wani abin shine ba ma duba inda yanayin gurin da muke.
Kafin mutum ya fara wani sana'a, ka fara duba yanayin da gurin yake, me suke buƙata a gurin, menene a anguwan da kika san mutane na buƙata amma kuma babu mutane da yawan da suke providing services din. Kin gani? Kamar yanzu maza, in kika duba wani anguwan babu wuta, za su iya fara da irin caji haka, solar. Ga so in kika duba yanzu ana samun rashin wuta. In kana da kuɗi yanzu ka ɗan siya kamar irin solar, ƙaramin panel ɗin nan, a namiji ka ɗan siya ka fara ma mutane caji, za ka ga mutane da yawa za su fara zuwa. A mace, kin ga guri akwai makaranta yara, to kika duba yanayin makarantar, kowa irin su biskit, su sweet haka suke sadawa, babu wani irin kayan marmari daban da suke buƙata. Yawa sai za ki dan fita ki dinga sayar da irin su awara a gurin, ki fara soya su awara. Kika duba kika ga yawancin su school shop din ma, in kika duba su biskit, su sweet ne, to yara sun ma gaji da ci. Amma in kika kawo wani abun da kika san suna buƙata, kamar irin awara ko kuma kamar irin su gullisuwa, su buns haka, kina sadawa, kin ga ke kin fito daban. Kuma in ke ne kika fara a gurin, kafin ki sani mutane ke za su fara nema. Kuma in kina yin shi da kyau, ba wai fa wanda fa zaki je kina yin shi anyhow saboda ba ke kaɗai ne kike nan a gurin. A'a, ki yi shi wanda kika san mutane in ba su ga naki ba sai sun neme ki wani rana. Ko kuma kamar irin kika ga gurin ana gini, an fara sabon guri ne da ake gini haka, kisa irin su lebura ɗin nan, yawa masu ma'aikatan nan suna aiki, zaki dan irin su shinkafa haka kina kaiwa gurin.
Akwai ma'aikata sosai haka.
Amma ki ce kin ga su lebura a gurin, kika kai caji gurin, wa zai kalle ki?
Haka ne sosai.
Kin gane?
Haka ne.
Kin ga, amma dai in kika kai abinci, kisan dole za su ji yunwa saboda yanayin yadda suke aiki.
Za su ji yunwa. Sosai.
Za su ji yunwa. Ko kuma in kika je kina dan sosoya abubuwan marmari, ila to ya gama cin abinci, kin ga mutane masu sayar da abinci na da yawa a gurin. Kika ga kamar to sai ki duba menene mutane ba sa sadawa a gurin. Ki yi survey sosai, ki duba to menene babu a nan gurin da na san in na fara sadda mutanen nan za su so, kamar irin kayan marmari, sun gama cin abincin nan, su ɗan aiki kaɗan, ba sa so su ci wani abincin. Sai irin ki kawo kamar irin kan da yake ce ina son awara, amma dai awara dai abun marmari ne, kamar irin awara, dankali. Kuma kin ga wannan da ƙaramin kuɗi zaki fara.
Sosai.
Kin gane? Zaki dan soya awara da dankali, sai ki dan kawo yan su abubuwa da kika san zai entice ɗinsu, wanda kin ga abun kwaɗayi ne, irin su cabbage ɗin nan, ki yayyanka. Ko ma akwai wacce ma take sayar da awara a gurin, ki bari naki ya zama ta daban.
Ki ɗan ƙara mishi wasu sinadarai da zai ɗan sa shi.
Ki ɗan sinadari haka, ki ɗan ƙara musu kamar irin su kabeji, su abubuwan da kika san yawa naki zai zama ta daban a gurin. Kin gane? Haka ne.
Sosai, hakan zai inganta sana'a. To idan muka duba da irin kamar sana'o'in da kamar ɗalibai suke haka a makaranta, tunda kin ga kamar ɗalibar jami'a hakan nan bata da lokacin da za ta je ta zauna ta yi irin su soye-soyen awara da sauransu, sai dai irin wasu sana'o'i da suka shafi irin kamar misali cake, dan zaki ga wani sa'in a hostel hakan nan wata za ta ɗan zo da ɗan ƙaramin oven ɗinta da za ta ɗan ringa baking da sauransu hakan nan.
Sosai ma, suna da yawa.
Yawa, to ire-iren waɗannan sana'o'in kamar wanda ɗalibai suke a makaranta, ta ya kike ganin ɗalibai za su iya haɓaka irin waɗannan sana'o'in?
To kin ga na farko, a ɗalibi abin da ya kai ka makaranta karatu, ba ka yi wasa da wannan. Amma dai akwai yanda za ka yi shi ya zama ta komi na da lokacin shi. Kin ga kamar irin weekend haka, kamar irin ranar sati, zaki sai sa kika ga yanzu nace miki komi ya canja, muna da online yanzu, yanan gizo. Kamar yanzu tun ranar Wednesday zaki iya dinga fara posting kan WhatsApp ɗinki, a'a zan yi so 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 abu. Kika duba, okay, kamar yanzu mutane babu mai awara a makaranta ko kuma babu mai awara a hostel. Ranar sati kowa na so ya yi wanki, yana so ya yi wannan, ba za su samu lokacin da za su dafa abinci ba. Kin gane? Kuma kisan ranar sati yawanci kowa na nan a hostel. Yawa sai ki duba, okay, za ki fara sakawa kan status ɗinki, ranar Saturday zan yi, ranar sati zan yi waina. Kisan ba a cika samun masu waina a hostel haka ba. Zan yi waina haka, kuma kisan kowa zai ji marmarin waina, gurasa haka lokacin a hostel.
Abubuwan marmari ne.
Waina haka saki fara saka, a'a zan yi waina, ki faɗa ma mutane zan yi waina fa, zan yi waina, za ku ci da safe, wallahi fa zai daɗi. In fact zan ma saka kuli, akwai mai kuli, akwai, zaki musu amfani da daɗin baki wanda zai kawo musu marmarin abun. Kin ga za su ji a'a to amma dai ki sani a gida wanda nake ci na miya ne, na miya ne, kar ku damu, zan muku na kuli yau. Kin gane? Ki kawo wasu irin dabara Ba sai kin yi shi yanda sauran suke yi ba, ke ki kawo dabaran naki. Zan a akwai mai kuli, kar ku damu, zan muku mai kuli yau. Kin gane? Ranar sati kika soya shi da safe kawai zaki, ba sai kin wani shi da safe rana dare ba. Kawai da safen da kika san mutane an gaji bayan karatu, komi da komi during the week ɗin nan an gaji, an koma hostel ranar Saturday, mutane na so su huta. Kuma kisan kowa na nan a hostel ranar, kina soya shi ma kamshin ma wani kawai zai ji, kila yana bacci kawai ya ji kamshin ya fara jin marmarin. Kin gane? Kuma ba sai kina yin shi kowace rana ba da zai zo ya affecting din karatunki. Wani zubin ma in kika zama ta wacce bata cika son bacci ba, da sassafe zaki iya tashiwa, kake yi shi kowace rana saboda su dinga samun marmari, su dinga jin marmarin, suna so su ci abincin, gane? Yauwa, kake shi kowace rana. Ki ɗauka irin ranar da kika san baki da lectures da sassafe, ki tashi da sassafen ki, ki fara wannan, ki kullin ki, ki komi, ko da kosai ma za ki iya yi. Wani zuma ma za ki yi kosai da koko bai kamar irin aka gama sallan asuba, kar ki koma bacci, ki sauri ki wanke waken ki, ki kai shi ki niƙa, ki kawo, ki fara soya shi. Wani ma kawai kamshin zai ji.
Kamshin zai tashe shi ma daga bacci kawai.
Da Allah ba ki soya kosai. Kuma ki san ba kowa zai soya kosai a hostel ba.
Eh, abu ne da ba a saba gani ba a irin yanayin.
Yauwa, kawai zaki soya shi da safe, kafin ki sani 8 o'clock kin gama. An riga an siya abin da za a siya, kin tafi hostel ɗinki. Kin gane? Kuma kamar irin su cakes ɗin nan, zaki faɗa ma mutane, wani zubin ma ki dan yi shi kawai daga cikin kuɗin ki, saboda kin san akwai wani abin da ake faɗa, da kuɗi mutum ke neman kuɗi.
Haka ne.
Kin gane? Daga cikin kuɗin ki kawai zaki iya dan yin shi once in a while din, a za ku ci cake, ki dan rarraba ɗin nan, a wallahi na yi kawai ina jin, ba sai ma kin kaman kina so ki sadda ba.
kamar Sayarwa ba, eh, kawai dai dan ki jiya mutane ko za su so haka.
Kawai zaki, a wallahi kawai na dan yi kuɗin nan, ji ma nake kaman in fara, a ki mana za mu siya, to ka ku damu, next week zan yi. Kin gane? Ba sai kin fara shi just like that ba, kawai ki fara ki dan ba su irin wanda za su dan yi testing su ji yanda yake, kuma kake yi shi wanda zai zo ya affect din karatun ki, saboda abin da ya kai ki makaranta kenan.
Haka ne sosai sosai.
Kin gane? Kuma kamar maza ma, yawancin yanzu za ki ga mazajen mu yanzu suna takalma, suna aikin tela, ko matan ma suna yi, ko kitso ma. Za ki ga during the weekend, ranar sati haka, za ki ga mutane an fito an yi layi ana so a yi kitso. Kar ki yi shi ranar da zai affect ɗin karatun ki. Ki zama ta weekend ɗin da kika san okay ba za ki je ko ina ba, ko weekend ɗin ma ki bari kamar irin da daddare kin san za ki karatu, so da ranan ki zama ta zaki aikin ki, kuma ba zai affect ɗin ba. Kuma kafin ki sani kin samu kuɗin ki, ba sai ma kina tambayar mutanen ki ba. Ko kuma masu yin takalma haka, yauwa, za ka faɗa musu, to sallah na nan zuwa fa, ina takalmi, daga takalmin ka ma a sani. Ka fara ma kanka, daga takalmin ka ma a sani.
Kana ɗan Sakowa kana zuwa kana nuna mutane
A wallahi kai baka ga takalmi da wasa da wasa.
Da wasa.
Advertisement kenan ai.
Haka ne. Ka gama tallata hajan ka da wasa.
Kenan ne kawai ka fara, a baka ji takalmi na ba, wallahi ni na yi shi fa. A kai kai wannan, to yaushe ni ma zaka mun? Kaka damu, weekend ɗin nan faɗa min size ɗinka, kin gane? Daga nan zaka fara, amma kaka yi shi lokacin da ka san kana da test ko kuma exam. Haka yake.
Sosai. To idan kuma muka koma ga ire-iren sana'o'i da ake yi a yanar gizo, wato su intanet kenan. Yawanci zaki ga a mutane yanzu suna son irin tallata hajan su a irin shafukan sada zumunta haka na irin su Twitter, su TikTok, su Instagram haka nan, duk zaki ga mutane suna son tallata hajan su a wajen. Ya kike ganin tasirin wannan? Yana taimakawa kuwa ko kuma dai kawai dai ana dai yi ne?
Yana taimakawa fa sosai, saboda kin ga duniyan yanzu komai yanzu ya koma kan yanan gizo. Yawanci kowa, everything is now digital. Yana taimakawa sosai. Yasa ya ga yanzu ma mutane sukan biya su influencers ɗin nan, su content creators ɗin nan, okay, da Allah ki taya ni saka kayana, kawai ki tagging ɗina. Amma in baka da kuɗin da zaka biya su, ka fara kaɗan kaɗan daga kan status ɗinka.
Haka ne.
Kin gane? Saboda ki kalla kamar yanzu wacce yanzu take da kila yanzu jarinta 20,000, ina za ki iya biyan influencer ɗin da za ta ansa 40,000 a hannunki kuma ta ce miki za ta ansa kaya? Za ki iya farawa da kanki ma. Kamar yanzu tela, za ki iya fara saka kayanki, ki saka shi kan status ɗinki ko kuma on Instagram. Duniyan nan komi kaɗan kaɗan ne. Hausawa su ce da yayyafi kogi kan cika, ko? Ki fara shi kaɗan kaɗan, ki fara shi da kanki, ki saka, ki post ɗin shi, to ni na ɗinka wannan, kafin ki sani mutum, a'a, ke kika ɗinka wannan, bari kar ki ɓoye kanki fa, wai ki ce wai irin ke kina humble ɗin nan. Duniyan yanzu fa ba maganan ɓoye kanka ba ne. Ki fito ke ma ki nuna ma duniya ga abin da nake, mutane kamar yanzu FMK yanzu, duba matan nan, FMK duniya ce.
Haka ne, ya
Allah. Wannan statement ɗin nan
Maganan ma kaɗai kowa ya ɗoka, ya da duk inda ka shiga da ka ce ya Allah, kuma ka ce Wallahi haka
Ya Allah, FMK ce. Kin ga ta yi amfani da kowa, kanta ta yi amfani da ta fito ta yi magana ga abin da nake yanzu kowa yanzu FMK ne fa.
Wallahi.
Kin gane? So you don't have to, ba sai kin amfani da irin su influencers ɗin nan ba, ki fara shi kaɗan kaɗan, kafin ki sani su ma kaɗan kaɗan fa suka fara.
Suka fara.
Ba wai sun fara ba kawai just like that, kawai irin suka fito duniya. A'a, kaɗan kaɗan zaki fara komi, ki fara shi kaɗan kaɗan.
Haka ne. Sannan daga baya abubuwan za su
Abubuwan za kuma yanzu ma za ki ga akwai wasu abubuwa da ake kan WhatsApp yanzu, za ki ga TV mu inda shi suke da contact masu yawa, za ki ga suna ma mutane, ki dan fara daga gurin wa'annan da in jarin ki ya riga ya fi fa, in kuma bai riga ba, ki fara shi daga kan status ɗinki da kaɗan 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 kaɗan. Irin su TV ɗin nan wanda ake biyan su kamar irin su 3005 ɗin nan, yes, yana da kyau saboda mutane za su san ki. Mutane, in kika duba mutane nawa kike da su kan contact ɗinki, kin gani? So in kika biya irin su wa'innan, su ma za su iya taimaka miki su bari mutane su san ki, ba sai kin fara biyan irin su influencers ɗin nan masu kuɗi da yawan nan ba. Ki fara shi kaɗan kaɗan daga kan status ɗinki, kafin ki sani kin fara biyan masu TV kan WhatsApp ko kuma irin wanda za su taya ka advert kan Instagram ɗin nan. Kafin ki sani ke ma duniya sun san ki, ke ma za a ma zo a dinga kiran ki wai da Allah, to na ga kamar zaki advert ɗin kayan ki, da Allah zaki dan taya na ajiye kofi na ɗin nan a gaban ki. Ki san in kika ajiye kofin nan a gaban ki, mutane za su gani, za su ce suna so, sai ki faɗa musu. Ke ma kafin ki sani ke ma ki zama babba. Haka abin yake.
To a bari mu koma zuwa ga irin bincike akan sana'o'i, saboda zaki ga wasu za su fara sana'a amma fa ba su yi bincike akan shi ba, kawai saboda na ga Talatu tana yi, ni ma ina so yin irin wannan kasuwancin.
Matsalar mu kenan.
So ba zan duba in ga to yaya kasuwancin yake, yaya samun shi yake, da nawa zan fara, a'a ya ake tafiyar da shi, duk ba sa duba wa'annan. Sai dai kawai da na ga wannan yana yi, a'a ana samun kuɗi, ni ma kawai zan je in shiga in yi.
Kisan matsalar mu ko Abin da na yi shi ne ba mu da haƙuri wani zaman. Kin ga wacce tana saddawa sosai, kamar mai kayan nan da muka yi maganan ta yanzu.
Kamar FMK.
Kin ganta tana sadda, baki san yadda ta fara ba. Matsalar mu rashin haƙuri. Za ki ga wa'yansu kawai sun fara business just like that, za su expecting wai to business din mutane su dinga zuwa a dinga siya. A'a, ba haka ba ne yake.
Ba haka ba ne.
Kaɗan kaɗan ne ki fara shi. Ita ma ba haƙuri fa ta yi, saboda ta fara daga wani guri. Kin gane?
Dole, eh.
In kika ma tambaye ta ma, kila ma daga cikin gida ta fara saida ma 'yan uwanta, kafin ki sani da ta dan samu kuɗi ta ansa shago. Abin shine dole mu dinga haƙuri in ya zo kan sana'a, saboda wani zubin yau zaka sadda, gobe kuma ka ji shiru.
Gobe za ka saida ba, haka ne.
Kin gane? So abin shine in za ka yi sana'a, ka zama ta kana da haƙuri, kuma ka zama ta kayi bincike akan sana'an. Kaka kalla wani, kaka kalla na wani, na kanka ne ka kalla. Kaka ce okay, saboda wannan na yin haka ni ma dole. Shi abin da ya mai kenan, kai ma ya zama ta ila ba abin da zai maka bai kenan. Kuma ke san matsalan da muke da shi wani zubin, ba ma son mu yi upgrading. Kin ga kamar yanzu a ce aikin tela. Da in kika duba, bari amfani da wannan buba, zani da buba, irin kisan buba, babban kayan nan.
Wanda ake sa,
Yawa. Kisan duniyan da irin shi ake ɗinkawa.
Ake yayi.
Kafin kika sani, kafin ki sani yanzu aka fara su irin su breast cut, yanzu an fara su breast cut, an fara su crochet ɗin nan wanda za a tighten kayan daga baya.
wanda za Da su igiya da su, eh.
Kin gane? So ke yanzu da kika fara da irin su babban rigan nan, irin su butterfly ɗin nan, baki upgrading ba. Wacce ita tana upgrading, tana upgrading, ya kike son sana'an ki ya kama nata?
Gaskiya ba zai yiwu.
Kin ga ba zai yi ba. So abin haƙuri, kuma ka dinga koya, ka dinga duba yanayin yadda duniyan yake.
Yake tafiya.
Yanzu in kika duba bambancin yanzu matan nan mai kayan nan da muka faɗa da wance yake nan a kasuwa, ita yanzu ta fito da nata. Kin gane? Yanzu ko ban san shagonta ba, ban taɓa zuwa gurinta ba, amma ina ganin ta kan yanan gizo. Kin gane? To shi da yake nan a kasuwa yanzu da bai sakawa kan yanan gizo, kawai yana ganin mutane suna shigowa shagonta ne, abu ɗaya ne?
Ba ɗaya ba ne.
Kin ga ita yanzu ta duba yanayin yadda duniyan yake, ta ga yanzu duniya yanzu ka dinga saka abubuwan ka kan yanan gizo ne. Kin gane? Shi yanzu ya zauna kawai sana'a ɗaya muke yi, ita tana saddawa, ni ban saddawa, kai ni zan ma bar sana'an nan. Ka je ka koya, ka duba yanayin yadda abubuwa yake, komai yanzu yana upgrading. Kai ma dai ka je ka koya, ba wai dai baka saddawa ba ko kuma ita ta fi ka ba, akwai abin da ita take yi da kai baka yi.
take yi wanda kai baka yi. Haka ne. To bari mu dan tafi dan hutun takaitaccen lokacin, mun dawo mu ci gaba.
Kin gane?
To masu kallon mu, shirin Dandalin Matasa kenan da ke zuwa muku daga nan gidan talabijin na Kaftan Hausa daga nan babban birnin tarayyar Najeriya, Abuja. Kun ji yadda tattaunawar mu yake kasancewa da Malama Madina akan wannan wato maudu'i mai taken hanyoyin da matasa za su fara sana'a da ƙaramin jari. A daidai wannan lokaci za mu ɗan tafi mu ɗan numfasa, idan mun dawo kuma shirin zai ɗora. Ku dakace mu. To madalla masu kallon mu, barkamu da dawowa daga hutun ɗan takaitaccen lokaci, kuma a daidai wannan gaba za mu ɗora. Malama Madina, barkanki da dawowa.
Barkamu da dawowa.
Yawwa. To kamun mu tafi dai muna ta magana akan su jari da su sana'o'in da za a fara da sauransu. To amma ita kanta jarin, ta ya kike ganin matasa za su iya tara jarin nan da kaɗan da kaɗan wanda zai ishe su har su fara sana'o'i da shi?
Kin ga tara jari akwai yanda yake. Za ka iya fara tara jari daga kuɗinka. Kin ga kamar yanzu bari amfani da lokacin da muke ƙanana, muna da asusu. Kin gane, lokacin aka ba mu kuɗin break, za mu raba shi zuwa biyu, kin gane, mu saka shi cikin asusu. Daga nan ma za ka iya fara tara jari. Kuma yanzu ma yanda na faɗa muku, duniya yanzu ba sai ka wani tara jari sosai ba saboda komi ya canja. Kamar yadda na faɗa miki, order. Kin gane? Yanzu in kika duba, kamar yadda na faɗa, za ki iya saka shi kan status ɗinki. Zan yi wannan, zan yi, bari in ƙara amfani da awara. Kin gane, za ki iya saka shi kan status ɗinki, wai to jama'a, yau zan go, jibi zan yi awara. Wa da wa suke so su siya, kin gane? Kafin ki sani ma daga nan mutane za su iya fara baki kuɗi. Kin gane? Okay, to ga iya yanda zan dinga saida shi, akwai na 500, akwai na 600, akwai na 800, kin gane? Mutane za su biya ki kuɗi at that time. Kafin Kin gane, sai ki je kasuwa ki siya, ke dai kawai ki cire kuɗin ki ne, ki cire riban ki.
Tun kamun ma ki
Kin gane? Sai ki ba su, sai ki saida musu. Haka yake, duniya yanzu ya riga ya canja. Daga nan ma za ki iya fara tara jarin ki. Wani zubin kuma daga cikin wannan kuɗin da ake biyan ka albashi. Albashinka, kila yanzu aka baka albashi, za ka iya cirewa daga ciki ka raba shi zuwa biyu. To ka ce tunda kuɗi ga na kuɗin mota, ga na kuɗin business. Kuma in kana business ɗin ma kuɗin zai dinga shigo maka daga cikin albashinka. Za ka iya cire kuɗin jari daga ciki ka dinga ɗan business ɗin kaɗan kaɗan, kuɗin zai dinga zai dawo maka daga cikin wannan ma. Kuma za ka iya tambayar 'yan uwa. Irin kamar yanzu kina so ki fara wannan business ɗin, za ki iya tambayar 'yan uwanki, kamar irin yaya ko kuma 'yan uwa abokanai dai haka. To gashi ina so in fara abun nan, za ku iya ara min kuɗi? Ba sai kin je banki ba saboda kin san riba. Amma kuma yanzu muna da su bankin da ba sai babu riba, kamar irin su Islamic banking haka, kamar irin su Jaiz Bank, su Taj Bank, Islamic banking ne. Za ki iya zuwa can ki ara kuɗi, yawa in kina yi kina yi, sai ki maida musu kuɗin su. Kuma amma dai wanda dai na fi so shine zaka iya albashi da kuma ƴan uwanka. Kila yayyinka ma za su iya maka magana, to kina nan a gida, da me zaki iya fara? Zaki iya cewa to da Allah ga iya kuɗin da nake buƙata nan ma jari na. Za su iya ara miki ko kuma ma su ma baki kyauta. Kakki shi magana shine kakka yi shiru. Duniya yanzu kenan, kakka yi shiru, ka fito ka yi magana, ga abin da nake so. Wani ma zai iya cewa okay, wannan investment Zai iya cewa, "Okay, I want to invest ɗin nan," ila to
Zai baki kuɗi ki fara, kina juyawa,
ki fara, kina juya, kina juyawa haka.
Yana samu,
ga iyan da zaki, ga kuɗin da zaki bani, ke ma ga kuɗin, za mu iya raba shi zuwa biyu.
Za a iya raba percentage.
Daga haka kar ki shiru, ki fito ki yi magana, mutane su ji ki, ga abin da nake so in yi nan. Wani zubin ma daga gurin aiki zaka iya aron kuɗi, duka duka ma dai cikin loan ne, aron kuɗi. Zaki iya aron kuɗi, zaki iya ce musu, "To, ga abin da nake so in fara na." I think akwai wannan scheme ma wannan a su gurin aiki haka, wanda zaka ce, "To, ga abin da kake so ka yi," za su iya ara maka kuɗi, kuma za su dinga cirewa daga cikin albashinka, ba za ka ma ji shi a jikinka ba, ba ka ma sani ba. Za su dinga cire shi kaɗan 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 haka. Amma za ki iya fara daga cikin kuɗin ma cinye-cinyenki. Za ki iya fara jari. Ba kowace lokaci bane ake ciye-ciye ba. Kin gane? Za ki iya, wayanki ma jari ne. Yanda na faɗa, order, wayanki ma jari ne. In kina da waya, za ki iya saka shi kan status ɗinki, gashi gashi ga abin da nake so. Mutane za su biya ki kuɗin, ke naki kawai ki cire riban ki. Kuma daga cikin riban ma za ki iya dinga ajiyewa, kina ɗan ɓoye shi, okay, zan dinga ɗan ɓoye shi haka, saboda wani zubin in kika fara business ɗin, wa'yansu ma da ba su yi order ba, kamar yadda na faɗa, wani zai iya jin ƙamshin yana wucewa, "A'a, me kike yi a nan gurin? To ni ma zan ci." Kin gane? So ke ma ki dinga cikin jarin nan ki dinga ɗan ajiyewa, kina ɗan ajiyewa, saboda wani zubin wani zai iya zuwa yana so, sai ki ƙara a kai. Haka yake.
Haka ne sosai. To, muna ta duba abubuwan da ya shafi shi jarin da kuma sana'o'in. Duk sanda aka ce mutum zai yi sana'a, dole ne zai fuskanci irin ƙalubale da 'yan matsaloli da zai iya kan zuwa da irin waɗannan sana'o'in da yake. To, wasu kalan ƙalubale ne kike tunanin mutum zai iya fuskanta a irin waɗannan sana'o'in hannu da mutum zai fara?
To, waɗansu ƙalubalen shine wani zubin kuɗi, iya yanda ake sayar da abu a kasuwa, price, yanda ake sayar da abu a kasuwa. Yau za ka iya zuwa kasuwa, ka ji kamar irin masu sayar da wara irin haka, man gyaɗa shine asalin su matsalan su.
Asalin matsalan.
Kin gane? Za ka iya zuwa kasuwa yau ka ga kuɗin man gyaɗa ya riga ya ƙaru, kuma bayan mutane sun riga sun yi order, ka riga ka faɗa musu wai ga iya yanda za ka sayar, kuma babu yanda za ka yi, saboda ka riga ka faɗa musu ga yanda yake, ga yanda yake. So kafin ka yi irin abun nan, ka dinga zuwa kasuwa, ko kuma kana tambaya, "Nawa kika, a'a, to man gyaɗan nan da kika je kasuwa kika dawo, nawa kika siya?" Saboda kar ki samu irin wannan matsalan. Saboda in kika samu wannan matsalan, jarin ki zai karye. Kika je kasuwa kika ji kuɗin man gyaɗa yayi ninki uku, kuma gashi nan an riga an biya ki kuɗin. Ki kira su back yanzu, za ki dinga jin wani iri and all those things. So mutane su dinga tambaya, su dinga tambaya, "Oh, to nawa kika siya wannan yanzu, nawa kika?" Ku dinga bincike sosai kafin su fara. Kuma kin ga yanzu mota. In za ka fara jari, kamar yanzu in kai ka san kuɗinka bai da yawa, ba sai ka je kasuwa ba. Ka dinga ka siya dai a anguwa, ka fara daga anguwa. Saboda kun ga yanzu kuɗin fetur yanzu yana ƙaruwa. Kuma in kuɗin fetur ya ƙaru, kuɗin komi sai ya, komi ne zai affecting. Saboda definitely ke ma da zaki je ki siya abu, zaki shiga mota. Shi ma da zai kawo daga inda zai zo ya sayar da miki, kawo shi zuwa kasuwa, shi ma sai ya shiga mota, zai cire kuɗin motan shi, ke ma zaki cire kuɗin motan ki. Kuma kin ga in kika bari abin yayi tsada, mutane ba za su so su siya.
Ba haka ne. Kin gane? Ko kuma in kana yawan canje-canje, yau an saye shi arha, gobe ka zo ka ce ya ƙara kuɗi, jibi ka zo ka ce ya ƙara kuɗi, gata kin ce ya ƙara kuɗi. Mutane ba za su duba miki cewa a'a, saboda kuɗin mota ya ƙaru ko kuma saboda kuɗin mai ya ƙaru ko kuma wani abu.
So dai za su je su samu abin da yanda suke so.
Za su ringa tunanin ko kai kake
So akwai yanda zaki dinga yi wani zubin, ba wai kawai dai ki rage, ki ƙara kuɗin ba just like that. A'a, ki dinga kuma ki dinga sana'a, ki dinga wannan sanar da mutane wai ga abin da ke faruwa, kuɗin man gyaɗa ya faru, sai ki ɗan irin ki sanar da su haka, wai ga abin da ya faru, kuɗin wannan ne ya faru, haka haka. Most of the time transportation ne matsalar masu kasuwanci.
Sosai.
Haka. To, amma kuma na ga kuma kaman wani zubin rashin haƙuri, kuma yadda na faɗa miki ɗin nan, ba kasuwa. Ba kowace rana bane kasuwa ke zuwa ba.
Sosai.
Yau zaki ji shiru, gobe zaki ji kowa ya zo miki ca a kai, ki ma rasa in yanda zaki. So wani zubin in kana fuskantar abubuwan nan, ka zauna kawai ka yi addu'a, kuma ka dinga haƙuri. Kin gane? Haka yake.
Sosai. To idan kuma muka duba har yanzu cikin ƙalubalen da ake fuskanta, kamar wani sa'in zaki ga ba wai baka da kuɗin bane ba, sannan kuma ba wai baka iya sana'an bane ba, amma waje Waje wani sa'in babban ƙalubale ne. Kalan wajen da kake buƙata ka ga kayi irin sana'an da kake so, sai ka ga baka samu irin wannan wajen ba. Kamar misali a unguwanku ne, irin kamar kuna ɗan irin ɗan ƙauye ƙauye hakan nan, kina so ki yi sana'a, ni ma bari in kawo sana'an awara dai, yau dai mun ƙulla wa awara. To kamar misali kina so ki yi sana'an awara, sannan kuma akwai masu soye-soye da yawa a wajen. Duk wannan tana awara, wancan tana awara, can unguwan ma ko can layin ma wannan tana yi, wancan tana yi, to duk sai ki ga an yi yawa. Kai ma kana so ka yi, amma kuma duk an yi yawa a wajen, sai ka rasa ya zaki.
To ke ki bari Naki ya zama ta daban. Wani abun daban ne, awara kike yi fa, amma ya zama ta a wani hanya. Kamar yanzu da na faɗa miki kabeji. Na yanzu ma dai na ga kowa ma dai yanzu awarar shi ana saka mai kabeji. To kin gwada wanda ake yi da kwai?
Haka ne.
Kin gane? Ki san yanzu akwai yanda ake yi shi da kwai. Ke kin ko da ma yana da ɗan zaki ɗan ƙara kuɗin kaɗan. Kin gane? Mutane za su, a'a, tunda akwai kwai. Kin gane? A'a, akwai kwai tafa daban yake kuma yana da daɗi. Akwai kwai, a dole a yi tsada, kin gane? Ke ki gwada shi.
Abin da Turawa suke cewa packaging haka.
Thank you. Kin ga, I should improvise yanda Turawa suke faɗa ɗin nan. Ki ɗan canja naki ya zama ta da kwai. In kika yi sun wai to duka anguwan awaran, to awaran nake saddawa. In kika kawo shinkafa, ga masu shinkafa nan, su ba su sadda ba. Ga masu ɗan wake, awaran nan ne dai a gurin. Kin gane? Kin ga, kisa akwai wani anguwan da in kika shiga babu abin da ba za ki samu ba, komi da ruwanka ne anguwan. Wani gidan in kika shiga suna kuli, amma kika duba, to yanzu shi wannan abun ne ake saddawa sosai a nan gurin. Ke ki naki ya zama ta daban. Kin gane? Kamar yanzu da na faɗa, kwai, ki ƙara kwai a awaranki. Tun yanzu okay, kin duba ma anguwan ga masu kabeji. Ana saka mai kabeji, ana saka mai man gyaɗa, ana saka mai miya. Ke ki kawo naki ya zama ta da kwai. Ki fara ɗanɗana shi ki ji yana da daɗi, ki ɗan tambayi mutane ɗaya biyu.
Kin gane? Ki ɗan fara yi a ɗan ɗanɗana hakan nan, irin ɗan maƙota su ɗan cici su ji ko yayi.
To wallahi na tafa daban yake. Kin gane abin irin abin nan? A'a, na tafa daban yake. Kai, barin ɗan ci. To soya shi gobe mu je. Kar ki soya shi fa da yawa, ki ɗan yi shi kaɗan. Ki fara kiran mutane a fara marmarin. Ki bari naki ya zama ta daban. Saboda wani zubin anguwan ma za ki ga komi waya ne, caji ne ana yin shi a gurin. To in kuma ka duba wayan cajin, ka duba kaman okay, wa'innan su generator suke amfani da. Gashi na yanzu an kawo solar. Kin gane? In kika duba expenses ɗin yanzu, generator za ki siyan mai fuel, generator za ki yi gyara. Solar shi kawai in aka saka maka shi kenan.
An gama saka.
An gama.
Shi kenan. Sai dai rana.
Rana kawai, kuma kowace rana.
Kuma ba biyan kuɗin rana za ka yi ba.
Ba biyan kuɗin rana za ka yi ba. Kin gane?
Haka ne.
Naka ya zama ta daban, wanda ko ma ana wannan ɗin fetur, in ana tsadan fetur, kai babu ruwanka.
Kai ba ruwanka, ba maganan ƙara kuɗin caji saboda ba ka sayan fetur.
Ok, ma ila ma kuna da kwamiti ko kuma kuna da union, saboda ke san duk 'yan kasuwancin nan na ga ƙananan, masu ƙananan, ana ɗan union haka za su zo same ka. To tun da kai kana amfani da wannan ne, dole dai kuma ka san mu fetur muke amfani da, dole ya zama ta price ɗin. Kar ka damu, kai dai ya zama ta kowace lokaci in aka zo da safe kana da wuta, aka zo da rana kana da wuta, aka zo da dare kana da wuta, ai ka fi su.
Haka ne sosai. Sanda za su ce a'a mai ya ƙare a jan, za su je sayan mai, kai kana da wutan ka za ka
Wani zubin ma za a iya zuwa maka ma a ce ki kai wayanki da daddare, ko da daddare kika kai gurin Yusha'u zai miki caji.
Haka ne sosai.
Saboda solar ne ai, rana da rana akwai rana. Kina caji, shi ma yana cajin kanshi. Kin gane? Da daddare akwai zaki save din energy din. In aka kawo da daddare zaki saka musu, da safe su zo su ansa abun su. Wani ma kila ma yana dawowa daga tafiya ne, wayan shi ya riga ya mutu, amma sai a ce kai kuma to yanzu wa zai kunna generator shi da daddaren nan? A'a, in ka kai ma Yusha'u mai solar.
Shikenan, kawai zai sama.
Kin ga naka ya zama ta daban. Duk da dai ka san dai okay, anguwan babu wuta, kowa na yin caji haka haka, amma kai naka ya zama ta daban. Haka yake. Ko kuma in kika duba yanzu masu cajin nan, wayansu su waya kan bacewa a hannunsu. Ki san wannan matsala ne kuma a gari. Kai ka kawo naka, ka dinga yin kati. Wanda in kika kawo da katin ki zaki ansa.
Haka ne.
Kin ga wannan ma mutane za su yarda da kai, za su yarda da gurinka. Kin ga wannan
hankalin su zai fi kwanciya cewa eh, duk abin da na kawo, in na kawo kati zan ansa. Haka ne.
In baka kai katin nan ba, ai ba za ka iya ansan waya na ba.
Eh, haka ne.
Kin gane, naka ya zo daban. Haka yake. Mu dinga dai mu zama ta namu dai yana dan zuwa daban-daban haka.
To har yanzu dai cikin irin waɗannan ƙalubale, wani sa'in kamar yadda na faɗa, a Har yanzu dai unguwanni yakan zama matsala ga inda kake so ka yi kasuwanci. Kamar misali, wani sa'in zaki ga kina so ki yi irin kamar abubuwan 'yan gayu haka nan, kina so ki sai da wani abubuwa haka nan na 'yan gayu, 'yan gayu haka nan, amma kuma saboda matsalar yanayin anguwan, ya ku bayi ne misali haka nan, zaki zo ki ɗan kafa kayayyakin ki kina sayarwa. Na farko ƙila a cici bashi ba a biya ki ba. Na biyu kuma ƙila baki samun ciniki sosai, mutane ba su saya. Kuma ba wai kin san akwai wasu sana'o'in da zaka iya ka yi haƙuri nan gaba cinikin zai zo. Akwai kuma sana'o'in da ko za ka yi haƙuri har zuwa illa masha Allah cinikin ba zai zo ba, saboda yanayin anguwan baya ba da kalan mutanen da suke
Eh, dole ai ka duba anguwa ma. Sai ce miki, na ce miki a daga farko mutum ya yi survey, ka duba anguwan. Kin gane? Kuma na bashin nan, ka san wanda zaka ba ma bashi. Kin ga kamar yanzu mun zo gurin aiki, masu 'yan gurin aiki zaka iya dan ba su bashi saboda ka san lokacin da albashin shi zai shigo. Amma ka je ka ba ma wanda ka san baka san lokacin da zai biya ka bashi ba, wannan matsala ne. Ka san wa'inda zaka ba ma bashi. Kuma in kana fa sana'a, dole fa wani zubin fa ka ɗan dinga daga, ka ɗan dinga rurrufe ido fa kana wani abun. Kaka ce
kai za hanawa hakan nan.
Wa'yansu na dai san dai dole dai zaka ji kunya, amma dai ka ɗan rufe idon nan, saboda wa'yansu fa a sana'an nan fa da kake fa ba sa jin daɗin shi, yanda fa za su fa su samu fa ka koma baya, ka koma kamar irin su ɗin nan.
Sana'an kawai gaba ɗaya.
Bashi zaka iya ba da, amma a inda ka san kuɗin zai dawo. Kamar yanzu a gurin aiki, kin san lokacin da za su ansa. Kamar yanzu kina sayar da turare, za ki kawo mu turaren ki. Yanzu Madina ina sayar da turare, zan ce miki, "Kai Amina, amma dai kin san yanzu wata ta yi nisa, ba zan iya ansa ba, ba zan iya ansa." Ki ce ma gashi, in wata ya ƙare sai ki bani. Kin gane? Saboda kin san in baki bani a bashin ba, ba zan iya siya ba a lokacin. Kuma dole zaki so ki sayar da kayan ki ai.
Haka ne.
Kin gane? So zaki iya bani a lokacin, wai to gashi gashi, tunda ki san ga lokacin da albashi zai shigo. Yawwa, kuma in albashi na shigo, in kika ma ga na manta, sai ki tuna min. A'a Madina, gashi albashi ya shigo, ya ne ya ban ga hannun, da wasa da wasa, ya ban ga hannunki ba. Yawwa, amma kar ka je ka ba mu wanda ka san ba zai iya baka ba kuma.
Haka ne.
Haka yake.
To ina ganin lokaci yayi da za mu nannaɗe tabarmar shirin, amma kuma kafin mu tafi, wani shawara zaki ba matasa gaba ɗaya?
To, shawara na ga matasa yanzu shine a yi ƙoƙari kar a yi zaman banza, a riƙa sana'a. Ko matan gida ma yanzu in kika duba kowa na sana'a, kuma komi na canjawa a duniya yanzu. Komi yanzu ya fara komawa kan yanar gizo, duk da dai an dai san yanar gizon dai akwai yanda yake yanzu, yana ɗan kawo, yana ɗan disadvantage haka, amma dai a yi ƙoƙari kaɗan kaɗan komi. Hausawa kan faɗa, da yayyafi kogi kan cika. Ka fara da kaɗan kaɗan, ko 5,000 kike da shi, kika san zaki ɗan fara wara da shi, ki fara, ki dinga ɗan su wannan ɗinki, kina ɗan su me ake kiran shi, su masu mutanen nan wanda ake ba ma kuɗi albashi. Ki dinga su wannan me ake kiran shi?
Kaman abubuwan
Ki siya asusun ki, ki dinga ajiye asusun ki, kina adashi. Yawwa, adashi nake so in ce. Ku dinga ɗan adashi kaɗan kaɗan. Haba, kafin ku sani kuma za ku kai. Kar ku kalla na wani fa, ku kalla naku ne.
Haka ne sosai. To mun gode sosai Malama Madina, kuma da fatan matasanmu na cikin gida da na waje za su gani kuma su amfana. Duka duka a nan muka kawo ƙarshen shirin. In ji Hausawa suna cewa laifin daɗi ƙarewa, sai kuma wani lokacin Allah ya kai mu. Akan maudu'in dai mai taken yadda matasa za su wato fara sana'a da ɗan ƙaramin jari, kuma da fatan kun ji daɗin wannan shiri. To a daidai wannan lokaci za mu tattara kuma mu ƙara gaba. A madadin hukumar gudanarwa na gidan talabijin na Kaftan Hausa, ita baƙuwar tamu wato Malama Madina, wadda ta kasance mai hidima wa ƙasa ko kuma in ce bautan ƙasa. Ni Amina Adamu da na gabatar da shirin nake cewa ku huta lafiya.